Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kun sani, suna na Sayyid Ahmad Muhammad Keke. Darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da aka iya buɗe WhatsApp da namba America ko Dubai ko Libya ko Niger ko China. A waɗannan hanyoyi ne da zan nuna muku shine za ga irin haka suke bi suke hacking ɗin Instagram ko Facebook. Bayan nan kuma suke amfani da wannan nambar suke turowa da message, za ga kamar babban kamfani ne ko wani abu da ya turo ma. Sannan kuma akwai wani bawan Allah da ya mun tambaya ta yaya ake buɗe WhatsApp da number America ko to wannan hanya da zan koya muku shine za ta baka dama ka mallaki dukkan waɗansu nambobi da kake so na waɗansu ƙasashe na ƙasar waje kenan. Za ka yi amfani da su. Za ka kamar misali a WhatsApp, idan za ka yi amfani da namba, dole sai an turo ma da OTP ɗin na wanda za ka an turo da code a lokacin kasa an tabbatar da kai ne. Bayan nan za ka sa wannan OTP din sannan WhatsApp din ya buɗe. To wannan hanya je website din da nuna muku, za ka ɗauko namba. Bayan ka ɗauko, za ka sa WhatsApp ɗin nata. Bayan ka sa WhatsApp ɗin, za ta turo ma da OTP ɗin. Bayan an turo ma, za ka shiga cikin wannan website ɗin. Bayan ka shiga website ɗin, za ka ɗauko OTP ɗin ka sa ka buɗe WhatsApp ɗin. Sannan kuma dukkan wani social media idan za ka amfani da shi, za ga bayan ka ɗauko wani application ɗin, za su ce ka sa number ka. To a lokacin kana tsoron wani application ɗin ko website ɗin ko kana tsoron su ko na haka su ne haka, to za ka iya zuwa website ɗin ka ɗauko wannan number ka amfani da ita. Idan abin misali bai zama da dole sai ka sa number ka ba. To wannan hanya za ta baka dama ka amfani da dukkanin waɗannan lambobi na ƙasashen waje ba tare da ka ɗauko wani application a Play Store. Wani babban website ne wanda zai baka dama ka amfani da wannan abun. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su mu, bayan ka buɗe bidiyon, za ga alamar subscribe, to ka taɓa mana ita, sannan kuma kai mana share ɗin bidiyon zuwa ga dubbannin al'umma. Kuma wanda ya ɗauki wannan nauyi shine Blacky Tech Edit. Kamar da kuke gani, wannan YouTube channel ce wadda take koyar da technology. Sannan kuma kamar yadda muka dafe ɓangaren a Najeriya, shi haka yana Niger yana koyar da technology da yaren Hausa. Sannan kuma mawaki ne. Bayan nan yana koya mana yadda ake editing ɗin hoto da bidiyo mai kyau a waya ba tare da ka mallaki kwamfuta ba. Saboda haka ina gayyata ku da ku je ku garzaya Blacky Tech Edit. Bayan kun garzaya, ku rubuta Blacky Tech Edit, bayan nan ku taba masa alamar subscribe, bayan nan ku yi mana sharing din bidiyon da suke wannan YouTube channel din. Saboda haka mun gode. Da farko abin da aka yi shine za ka kunna data wayar ka, Android ce ko BlackBerry ce ko iPhone ce. Bayan ka buɗe data ka, za ka shiga cikin Chrome ɗinka, za ka shiga cikin browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka shiga, kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe ma, za ka yi searching ɗin website mai suna www.receivesmss.com. Bayan ka sa SMS, sai ka ƙara S a gaba, sai ka sa .com misali. Bayan ka rubuta kamar da kuke gani, sai kai searching. Bayan ka searching haka, shine yadda kan website din yake. To da farko idan kana so ka ɗauko wata namba ta wata ƙasa wadda zaka amfani da ita a lokacin idan ana za a turo ma da wani message, ko ka amfani da shi a wani application ko website, ko kuma zaka amfani da shi a WhatsApp ka buɗe WhatsApp da shi kenan, kawai zaka taɓa a nan wajen, za ga available countries ɗin nan. To za ga da yake ni ina amfani da iPhone, ya nuna min ƙasa biyu kenan. To amma idan ka buɗe wata waya, za ga a nan sun jero ma ƙasashen da yawa. To abin da zaka yi kawai a nan, zaka zaɓi ƙasa guda ɗaya, zaka taɓa tuta guda ɗaya, tutar ƙasa guda ɗaya a nan. Bayan ka taɓa, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa a nan, za ga nambobi da yawa, nambobin ƙasashe kenan. Za ga ƙasashe a nan kamar da kuke gani, new za ga ƙasan ma, waɗansu ƙasashen ma ba ma ka san da su ba ka sunan su ma wani iri. To a nan duk wata namba da ka gani a nan zaka iya ɗauka, sannan kuma ka amfani da ita ka buɗe WhatsApp, sannan kuma ka amfani da ita a cikin wani application, ko kuma ka amfani da ita a cikin wani website. To misali kawai sai ka bayan ka zaɓi number da kake so, sai ka buɗe number, sai ka taɓa number da kake so ka buɗe ka amfani da ita. Bayan ka buɗe a nan, already za ga mutane da yawa sun yi amfani da ita, sannan kuma za ga waɗanda suka yi hacking da yawa a cikin nan. Za ga number, sannan kuma za ga awar da aka yi hacking ɗin, za ga an yi hacking ɗin Instagram ko Facebook da wannan number. To kai ma idan kana so ka amfani da ita, sai kai copy ɗin wannan number, sai ka je ka buɗe WhatsApp ɗin.
Ko kuma ka je ka sa wannan number a cikin wannan website din ko cikin wannan application wanda ke so ka amfani. Misali, idan zaka buɗe WhatsApp da ita, kawai zaka copy din wannan number, sai ka je ka ɗauko WhatsApp a wayar ka. Bayan ka ɗauko, sai ka sa wannan number. To da zarar sun turo ma da OTP ɗin nan, sai ka dawo the same irin wannan website din. Kana dawowa, dama da yawa ma ba ma sai ka fita daga ciki ba, kawai sai ka dawo. Kana dawowa kawai ka refresh din page. Kamar yadda muka san da ake refresh shine zaka danna page sai ka ja ƙasa. Kana ja ƙasa haka za ga yana refresh. To anan a cikin nan jerin nan za ga an turo ma da OTP ɗin nan, sannan an faɗa ma lokacin da ka sa wannan abun. To kawai anan sai ka je ka ɗauki wannan OTP din a cikin wannan website din, sai ka je ka sa WhatsApp ɗin. To shine WhatsApp ɗin zai buɗe, WhatsApp ɗin da kake so ka buɗe. To wannan hanya ta baka dama ka buɗe WhatsApp da kowace namba da kake so ka amfani da ta a ƙasashen duniya. Sannan kuma wannan hanya ce za suke amfani da ita suke hacking ɗin Facebook, Instagram ko WhatsApp. Za ga sun buɗe WhatsApp da ita, sun yi ma magana akan cewa su wani kamfani ne ko wani abu, suna so su ci kuɗin ka kuma suna so su yi ma wani hacking da shi. Sannan idan kuna shiga a cikin nan, za ga yana waɗansu sun yi hacking ɗin Telegram, za ga Telegram code a nan duk gasu nan. Idan ka shiga za ga an yi amfani da number da yawa. To kai ma nan za ka yi amfani da ita ka buɗe wannan hanyar. Wannan hanya na koya ta ne ba don ka kucucu ni ba, na koya ta ne domin kamar yadda wani mun tambaya kuma na yi muku ƙarin bayani. Sannan kuma idan mutum ya ma magana, ka tabbatar da waye ya ma magana. Kada ka yi tunanin wani na ƙasar waje ko wani bature ne, domin haka suna amfani da irin wannan hanyoyin suke hacking ɗin mutane ko kuma su ci ma kuɗi haka. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na gode.